Amsar. To tun da dimokuraɗiyyar ba musulunci ba ne, dukanmu muna yin dimokuraɗiyya ne a babin larura. Tun da muna yin ta ne a babin larura, yanzu duk 'yan takarar nan na Najeriya, duk wanda ya zama shugaban ƙasa, da Alƙur'ani da hadisi zai mana aiki? Da constitution zai aiki. To yaushe dimokuraɗiyyar ta musulunta, bare ka ce wanda bai zaɓi wani ba ya fita musulunci ko abin ya shafi aƙida? Ta wace hanya? Wanda in ka zaɓen dukansu da constitution za su yi aiki. Yaya mutum zai yi auri mace ya shekara 50 yana tare da ita bai iya musuluntar da ita ba, wai kuma ka zo kana tallata shi da sunan Muslim Muslim ticket?
Na shi ƙara ma lafiya.
Kaji wani ma can ya ce kuma 'ya'yan shi duk Kiristoci, bai ma san da wani ke maganar ba. Ya ce kuma 'ya'yan shi, mutumin da ya shekara 50 da mace bai iya kiranta zuwa ga musulunci ba, 'ya'yan da ta haifa ba bai iya kiransu su dawo musulunci ba, wai kuma wannan ne za ka zo kana tallatawa da sunan Muslim Muslim ticket saboda an ɗauki kuɗi an baka. Abin mamaki aka yi a Najeriya a arewa, wanda aka ɗauko a matsayin vice president a wannan ɓangaren yana zuwa jawabin shi na farko, kuma duk Najeriya an ji, an buga a jaridu, an faɗi a midiya, an faɗi a labaru, ya ce su fa ba sun zo su kare musulunci da musulmi ba ne. Ya ce aikin kare musulunci da musulmi wannan aikin su sarkin musulmi ne, ba aikinsu ba ne. Wai kuma mai wannan maganar za ka zo kana tallatawa kana wai cewa wai Muslim Muslim ticket? Ga abin da na kawo, ai an ce daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Ai mu nan jihar Kaduna Muslim Muslim ticket din aka yi mana. Ga abin da aka yi mana da sunan Muslim Muslim ticket din.